To fa, ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Katsina a wani ƙauye da ake kira Doma, inda suka kashe sama da mutum 20, sannan kuma suka yi garkuwa da wasu. Kamar yadda mazauna garin suka fito suka bayyana cewa waɗannan 'yan bindiga lokacin da suka zo lallai ba su nuna cewar za su kashe wani ba, domin sun gaisa da al'umma, sannan kuma mutanen garin a wannan lokaci babu wani wanda hankalinsa ya tashi, ganin cewar 'yan bindigan nan an riga an yi sulhu da su, kuma sun ɗauki alkawari lallai ba za su ƙara kashe kowa ba, inda ma suka yi ma 'yan garin alkawari cewar ko wani ɗan bindiga ne ya kawo musu hari, to lallai su yi ƙoƙari su kira su a waya, za su zo su ba su kariya, kamar yadda shugabannin 'yan bindiga suka bayyana a wannan guri. To amma kuma sai ga shi wannan karan sun zo sun ƙara cin amanar mutanen ƙauyen, wanda kuma bayan ƙauyawan nan sun saki jiki sai suka ji 'yan bindigan nan sun buɗe wuta, inda take yanke suka fara kashe mutane, wasu kuma suka dinga kama su suna ɗaure hannuwansu ta baya, suna kai su wajen gari suna harbewa. Wanda dai a halin yanzu kamar yadda mazauna garin suka bayyana, take yanke dai sun ƙirga gawa guda 20, wanda kuma 'yan ta'addan nan ba su sun gama wannan kashe-kashe suka ja ina su ina su suka gudu suka bar wannan gari. Sai dai daga baya 'yan sanda sun zo lalle sun ɗauki gawar mutum 19, wanda yanzu haka sun ce sun tafi da su ne domin za a je a ci gaba da gudanar da bincike. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci wannan 'yan ta'adda idan zo sun yi aika-aikan nan, za ka ga 'yan sanda sun ce za a zo lallai a yi bincike, wanda kuma za ka ga idan an yi bincike ko da an gano inda 'yan ta'addan nan suke, za ka ga 'yan sanda ba iya zuwa za su yi wannan gurin ba domin a tabbatar da cewar an kama su an hukunta su. Kuma ko da wani lokaci irin wannan ƙyalewar da ake mana 'yan ta'adda, to shi yasa suke ganin lallai cewar kamar sun fi ƙarfin hukuma, kuma suke yin duk abin da suka dama, tunda za ka ga wani lokaci sojoji ne za a kai ƙauye domin su je su gane mutanen ƙauyen, amma sai ga 'yan bindigan nan lalle sun haɗa runduna mai tarin yawa wanda za su zo su tunkari sojojin nan da ƙarfin bala'i, ana ji ana gani su kashe wannan sojoji kuma su kashe wannan mutanen gari. Abinda wannan 'yan bindigan suka yi kenan, domin 'yan bindigan za ka ga a zahiri kullum 'yan bindigan suna ƙaruwa ne ba suna raguwa ba. Duk da dai su ma kana gani wani lokaci sojoji suka yi kukan kura su kama 'yan bindigan nan su yi musu mummunan kisa. To amma duk da haka da yake lalle shi ka san ɗan Najeriya duk wani abu da ya duba ya ga cewa ana samun kuɗi, to shi fa ba ruwan shi da haramun ɗinsa kuma ba ruwan shi da halal, lalle zai shiga wannan abu. Shi dai gurin sa kawai samun kuɗi ko ta wani hanya ne. Wanda kuma za ka ga mutanen mu na da, wanda za ka ga wasu ba karatun boko ko ba karatun addinin Musulunci, amma za ka ga daidai ₦10 ba za su iya zalunta ka ba. Amma mu yanzu mutanen mu na yanzu mafi yawanci za ka ga wani yayi karatu, yayi digiri 2 ɓangaren boko, wani ya haddace Qur'ani mai girma, amma za ka ga duk wannan karatun da yayi ba fa yayi shi dan Allah ne ba, a'a zai yi shi ne domin kawai ya je ya dinga amfani da shi yana yaudarar al'umma. Abin da ke faruwa kenan. Yanzu da dama za ka ga ko a ƙasar nan tamu hukumar EFCC tana kama manya-manyan 'yan boko wanda za ka ga suna zambata mutane ta kafafen sada zumunta, inda za su dinga yaudaran su, wanda a matsayin su wanda suka yi karatu, kuma lalle a makarantar nan ko da karatun boko kai ya san cewa lalle a dokar ƙasa babu inda aka ce ka yaudar ɗan uwanka ko ka hayance shi. To amma yanzu za ka ga mutanen mu na Najeriya Allah Allah suke ku samu ku haɗa wani alaƙa da su, da zaran ka haɗa alaƙa da su lalle za su zalunce ka. Sannan kuma wai mai irin wannan ta'addancin sai ka ga wai shi ma ya zo yana zagin ɗan bindiga cewa wai ɗan bindiga mai laifi ne, da wanda yake cin bashin mutane bai biya ba, da shi wannan ɗan bindigan da ko mai zamba cikin aminci, dukkaninsu azzalumai ne. Kuma dukkaninsu idan suka mutu a wannan hali, to in fa sun je lahira ranar gobe alƙiyama duka sai Allah ya ƙona su. Da haka mutane abin da ya fi kamata shine su gane da babban zalunci da ƙaramin zalunci duka ɗaya ne. In son samu ne kai a matsayinka na musulmi, lalle an fi son ka kiyaye kada ka yi shi, domin kamar yadda malaman addini suke faɗa ko da lokaci, shi dai musulmi dan uwan musulmi ne, ba a son ka ha'ince shi, sannan kuma ba a son ka bashi tsoro, sannan kuma ba a son ka zalunce shi. To amma mutanen mu za ka ga kwata kwata irin wannan kalamai ba sa kiyawa, domin yanzu za ka ga wani za ka ga a matsayin dan uwanka musulmi ne ma, za ka ga ba dan bindiga ne shi ba, amma kuma sai ya ɗauki dan wayarka ya kira dinga maka barazana cewa lalle ka ɗauki kuɗi ka kai guri kaza, ka ji ya ce lalle in ma har baka ɗauki wannan kuɗin ka kai ba, to lalle fa zai iya zuwa har gidanka ya sace ka. Abin da ke faruwa kenan, domin ko jiya wani ɗan kafafen sada zumunta wanda ake kira da CP on Talk, lalle yan bindiga sun kira shi bayan ya saki wani bidiyo inda yake cewa lalle an kashe ɗan gidan Adam Aliero. To amma kuma wani shugaban yan bindiga ya kira shi inda ya mishi barazana cewa lalle za su zo har gidan shi za su kashe shi, wanda wancan ɗan bindiga ya manta cewa lalle ba shi ke raya mutane ba, sannan kuma lalle ba shi ke kashewa ba, Allah shi ke da ikon ya raya kowa, kuma Allah shi ke da ikon ya kashe kowa. Da haka wacce barazana da ke ta banza ce, domin inda shi ke da ikon kashe wani ko kuma ya raya wani, ni na tabbatar da yanzu mutanen arewacin Najeriya.
Ya karar da su, ko kuma mutanen duniya, lalle ya riga ya karar da su. Kuma ni na tabbatar inda ce wannan 'yan bindigan, kamar yadda yake faɗa, yake kirarin kisa ko kuma raya wani, to lalle da shi ke da wannan iko, to lalle da Najeriya kwata kwata ba za ta taɓa zama lafiya ba. To amma wannan ikon yana hannun Allah ne. In Allah ya ga dama, sai ga kafin shi ya zo ya kashe wancan da yake magana, sai ga shi Allah ya kawo wani sadiya, shi ya mutu ya bar duniya, kuma wancan ci gaba da rayuwarsa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Na yi da shi.
Ok, mutum 19 suka kwasa, yanzu ɗaya ne aka rihe a nan. Ta kace sunanka?
Abbas Kasim.
To, kai ɗan cikin garin Doma ne?
Ni a ga nan ma a yanzu haka Doman nake.
A me ya faru yau da rana? Mun ji wani labarin cewa an zo an yi ta'addanci. Me ya faru a garin?
Lallai gaskiya mun fita aiki, muna cikin aiki can wajen yin zaiko, sai muka ji harbe harbe ake yi. To bayan kuma mun matso gari mun zo, wasu wanda suka dan fita waje haka shine suka ce mana lallai mutanen ne sun ka zo cikin gari, dan da suka zo ma har gaggaisawa aka yi da su haka.
Ok, ba wani abu ba ne suka zo yi?
alamun Yau alamun ba abin da ya kawo su. To kuma zuwa can kawai suka kama harbin mutane, suka tattara mutane, suka ɗaɗɗaura wasu, da suka sai suka fitar da su wajen gari haka. Mutum bakwai ya suka harbe su a nan. Allah sa mutum shida a nan suka rasu, mutum ɗaya kuma bayan kuma abin ya lafa aka zo aka same shi. Kuma a cikin garin ma sun kashe mutane haka da dama. Kuma bayan mutane duk sun fita waje, wasu ana ta gudu ana neman.
Nawa ake tunanin sun kashe a wannan harin da suka kawo?
Wallahi mutum 20 ne lallai.
Mutum 20 ne.
Wa'inda muka gani, amma sai dai goma za a ƙara duba gawakin, saboda wasu duk a waje aka kashe su.
Waɗanda aka kashe maza ne ko mata, ko gaba ɗaya ne aka suka haɗa suka kashe?
Baki ɗaya maza ne ma, ba mace ko ɗaya, kuma a ciki karkace akwai yaro daga dattawa.
To ya yanayin garin Tafoki yanzu, wai garin Doman take yanzu?
Dai ma gaskiya dai ga munan yawanci ma mutane dai ga mana gaskiya dai a hargitsa ma dai, don ko gida ma da wuya za a kwana, domin Allah dan abin da
Bayan abin ya faru an samu shigo jami'an tsaro sun kawo ɗauki?
Jami'ai sun zo, amma lokacin da suka zo sun fita, ai mun ga jirage an turo.
To yanzu ya garin yake ciki, akwai ya tsaro yake a garin?
A gaskiya ba jami'i ko ɗaya.
Duk ku ne kuma duk kun dawo cikin gidajen ku?
Gaskiya duk mu ne, amma mu din ma dai gaskiya wasu kafin hida ta fita ba, ai ba la ya sakaki a ce za a kwana gida ba yanzu.
To su wanda aka kashe, ina garwakin nasu suke?
Suna Tafoki lalle, da jami'an suka zo aka zuba su a mota, mutum 20, a mutum 20 ba ɗaya. Ɗayan a nan aka mai zana'i da shi.
Ok, mutum 19 suka kwasa, yanzu ɗaya ne aka rihe a nan Tafoki.
Hannun jami'ai suka tafi da su Tafoki, za a je a masu, sun ce da daman za